Jama'a, kun san me yake bani mamaki? Ina tun lokacin da aka turo ƙasashen an muke kawo muku bidiyon ƙasashen Europe wanda za su yi tattaki su kai wa 'yan Gaza ɗauki a wannan lokacin, wanda ƙasar mamaya da ƙasar America suka dinga kama saura, suna dukan saura, kuma saura kuma suka mayar, wanda ga baki ɗaya daga wannan lokacin abubuwa suka zo suka tsaya. Wai kun san da cewa har yanzu akwai wannan jiragen a wasu ƙasashe na bakin ruwa, wanda a yau yau ɗin nan aka hango 'yan ƙasar Faransa wanda suka taso fa tun wannan lokacin fa, kusan sama da shekara ɗaya ake nema yanzu ko shekara ɗaya fa. Tun wannan lokacin fa akwai wanda ba su koma Faransa ba, akwai wanda suka tsaya a baki bakin garuruwa irin su Tunisia da su Morocco da su Libya ɗin nan. Akwai wanda suka tsaya a wannan gurin, akwai wanda suka tsaya a irin su Masar fa, akwai wanda suka tsaya suka ki koma fa. To ba yanzu sun taso. Yanzu wannan jiragen ruwan da kuke gani 'yan ƙasan Faransa ne, wanda yanzu haka suna nan kuma 'yan waɗanda suka makale a bakin teku teku, a bakin ruwan, a bakin ƙasashe na bakin ruwa, suna nan suna haɗuwa, za su ƙara dai ci gaba da wannan burin nasu da wannan ƙudurin nasu na zuwa Gaza. Wa'annan 'yan ƙasar Faransa ne, talakawan ƙasar Faransa ne wanda suka shirya abinci suka yi komai, wanda a wannan lokacin ba su koma ba, amma a yanzu gashi nan suna ƙoƙarin zuwa su haɗu da ruwan su koma, wanda suna nan a Baharar Rum, wato na teku, wanda suna nan suna ta gargaduwa. Yanzu kuma za su ƙara tashi kuma su ci gaba daga inda suka tsaya. Jama'a, mun kawo muku bidiyo a wannan lokacin. Mutane ne sun fi ƙarfin 500,000, jirage ne sun fi ƙarfin 200,000 a wannan lokacin, wanda kun ga yadda ƙasar mamaya ta dinga kama saura tana kamawa. To akwai wanda sun koma, akwai wanda an kama, akwai wanda kuma ba su koma ba, suka tsaya a wannan ƙasashen suka ci gaba da rayuwarsu. To fa yanzu lokacin zuwa Gaza yayi. Yanzu haka wa'annan 'yan ƙasar Faransa sun tayar wa sauran waɗanda ma suke so su yi tattaki sun taso. A yanzu haka sauran ƙasashe irin su Spain da dai sauransu suna ƙoƙarin tasowa a zo a haɗu da wa'annan ɗin kuma a zo a kai wa 'yan Gaza ɗauki. Wai ya billahi, jama'a, cikin su fa idan ka ƙirga mutum 100, da wuya ka samu musulmi 10 a cikin wannan. In ka ƙirga musulmi 100, da wuya ka samu musulmi 10 a cikin su. Amma akwai kishin ɗan adamtaka, akwai baƙin ciki da irin kashin gilla da irin tauye musu da irin kisan gilla da tausayi da ake wa mutanen Gaza. Suka ce yau yau za su kawo musu ɗauki. Gashi kuma a wancan lokacin fa ba su koma ba fa, suna da ayyukansu, suna da abin yin su. A'a, ba su koma ba, suka yadda sai sun kai taimako ko da ku za a kashe su a can. Wai ya billahi. To dan girman Allah, yanzu mu al'umma musulmi mu ce mi ga wanda shi yanzu gani yake yi ma ai faɗan ma da ake yi ma ba ma na musulunci ba ne, ita kanta ƙasar Iran ma? To wannan abubuwan fa shi yasa ƙasar jamhuriyar musulunci, ƙasar Iran take samun nasara fa. Shi yasa har yanzu ba a samu damar a haɗa kai a ji a cin mata buri ba. Yan ƙasar ba so suke ba, asali ma murna suke yi, arnan musulma, arnan ba ma musulman ba. Gaskiya ana abun kunya, musulmi suna abun kunya a duniya.
Yanzu na samu lokacin da zan yi sharhi akan Yusuf Buhari. Yusuf Buhari yana so ya fito takara a 2027. To wannan lokaci ne naku talakawan Katsina, ku fito ku nuna haɗin kanku, ku fito ku nuna musu cewa fa ba wai abin ba wai mulkin gado ba ne, ba mulkin gado ba ne. Mahaifinsa ya mulke ku, babu abin da ya ma jihanku. Matsalar tsaro kawai ya kasa kawo ma jihanku har ya gama mulkin shi, ya gama ya koma ga ubangijinsa, ya kasa ba ku tsaro a state ɗinku. Wannan lokacin kuma menene ɗansa zai yi muku a wannan lokacin? Wanda tun a lokacin da mahaifinsa ke raye, a lokacin da mahaifinsa ke mulkin Najeriya, wani abu da ke addaban ku a cikin garinku ya kasa zuwa ya zo ya yi. Yanzu ne ya tana da cewa yana da jiha da zai iya zuwa ya zo ya fito neman takara a jiha. Watakan a lokacin da yake da daman da zai taimake ku ya kasa taimakon ku. Sai yanzu ne zai zo ya watsa muku tsakuwa don ku bi shi ku dangwala masa ya ƙara hayewa, ya ci gaba da gana muku azaba kamar yadda mahaifinsa ya gana mana azaba a Najeriya. Don haka ku fito ku nuna musu cewa fa dukkan wani wanda ubansa ya taɓa mulkan Najeriya, ko da a ce kansila ubansa ya taɓa mulka, in dai ubansa bai muku aiki ba, ba za a ƙara zaɓen shi a Najeriya ba. In dai mahaifinsa ya taɓa riƙe wani takara, ko kawunsa ko wani daga familinsu ya taɓa riƙe wani matsayi a Najeriya, ko da kansila ne, wallahi tallahi in dai bai ma Najeriya aiki ba, in dai bai ma jihan ku aiki ba, kar ku kuskura ku ƙara zaɓen kowa a familinsu. Duk wanda zai fito ta ɓangaren su ya gama mulki a ƙasa kenan. Abin da za mu fara yi ma wa'annan mutanen kenan kafin su gane cewa fa idan ba kuma matasan Najeriya aiki ba, idan ba kuma Najeriya aiki ba, to su ko mutanen Najeriya ba wanda za su ƙara zaɓa a familin ku gaba ɗaya. Ina ga irin yaren da za su fahimta kenan, su fara mai da hankali akan idan sun fito takara an zaɓe sun samu sun kawo kujeransu, don su mai da hankali akan aikin da suke yi, ba su mai da hankali akan kansu da familin su ba. Don haka lokaci yayi da za mu nuna musu 2027 mu za mu yi deciding ɗin wanda za su mulke mu, ba ku za ku yi deciding ba. Ku mulke mu, ku zalunce mu, kuma sannan ku dawo ku ce kuna so mu ƙara zaɓen ku.
To mu wani irin daƙiƙai ne da za mu ƙara zaɓen ku bayan kun kasa ba mu tsaro ma? Tsaro kun kasa ba mu, balantana lafiya, balantana abinci da ɗan adam zai ci ya rayu, balantana asibiti, balantana makaranta, education. Kun kasa ba da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, sannan kuna buƙata a ƙara zaɓen ku. To dabbobi kuke mulka ko kaji kuke mulka? Ku je ku gaya ma Yusuf Buhari tun da wuri ma ya fara janye wannan ƙudurin shi na wannan takarar, dan ba zai ci bane kawai. Al'umman Katsina, al'umman Zamfara, idan kun ƙara zaɓen wani daga cikin gwamnatin nan da suke kai a wannan lokacin, wallahi tallahi ku ba ƙaramin daƙiƙai bane. Duk in kun ga dama, dan ubanku Katsinawa da ku da Zamfarawa, in kun ga dama ku ƙara zaɓen gwamnatin APC a mulkin ku, ko kuma ku ƙara zaɓen wani ɗan takara da ya taɓa mulkan ku, ku ƙara maida shi kan kujera idan kun ga dama. Wannan rayukan ku ake kashewa da dukiyoyin ku, ake hana ku noma, ake kashe ƴan uwanku da ƙannanku da matanku da yaranku. In kun ga dama ku ƙara dawo da su kan mulki, ku za ku fito kuna kuka, ko babu ɗan iskan da za mu tausaya ba a media. Lokaci kuna ta roƙon Allah, Allah ya ba ku dama, kuna ta roƙon Allah, Allah ya ba ku dama domin ku kawo ƙarshen wannan ta'addanci da zalunci da ake muku a jihanku. Yanzu Allah ya ba ku dama domin ku canza gwamnatin da kanku, don ba Allah zai sauko daga sama ya canza muku gwamnati ba. Allah ya ba ku dama, ya ƙara dawo da ku 2027, lokacin zaɓe ya dawo. Idan kun ga dama ku bari 'yan siyasa su ƙara ƙwace wannan daman da Allah ya ba ku. Ku bari 'yan siyasa su ruɗe ku da ƙananun kuɗi da shinkafa da sabulu da omo, su ƙara anshe muku wannan daman da Ubangiji ya baku. Ku ƙara koma ku ƙara zaɓen su, su kuma su koma su ci gaba kashe ku, suna ƙara muku ta'addanci a ƙasa. Don haka ya rage gare ku, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Katsina, Zamfara, duk wata jiha da aka kasa ba ta zaman lafiya, kar ta kuskura ta yadda da second time, kar ta yadda ta kuskura da second time. Kawai in ka kasa, kana gama mulkin ka wannan, kana gama shekara hudunka, ku zabge shi ya fita daga baku wuri, ku ɗauko wani sabo ku ɗora a wurin wanda bai taɓa riƙe wani matsayi ba. Duk wanda ya taɓa riƙe wani matsayi, kar ku yadda da shi, kar ku yadda da daɗin bakin shi, kar ku yadda da wanda suka ajiye. Idan babu shi a wannan, ku koma wani party, ku je ku zaɓo wani sabo. Wannan ne kaɗai yaran da za su fahimta, su fara yi muku aiki tsakani da Allah don su kawo muku tsaro a cikin ƙasanku. Wannan shine kawai. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kuma kun ga dama ku je ku ƙara maida su a ci gaba da kashe ku, wallahi ba za mu tausaya ma kowa ba.